Na abu na bakwai shine ki zama mai tsare tunanin shi. Idan na ce ki zama mai tsare tunanin shi, shine ina nufin ki zama ƙwararriya wurin ƙirƙirar labaran barkwanci. Bayan ya dawo, ya ci abinci, ya huta, yana so ku yi hira, kin tanaji labarurrukan ki na barkwanci da zaki bashi ya yi dariya sosai, ya manta da gajiyan da ya ɗibo a wurin aiki. Sannan ki kiyaye abubuwan da wanda yake so da wanda baya so. Sannan banda yawan ƙorafi, kar ki zama mai kyauta da kayan shi ba tare da sanin shi ba ko ba tare da izinin shi ba. Sannan idan ya yi kwalliya, ki yabi kwalliyan shi. Idan kika yi haka, za ki tsare zuciyan shi sosai, zai zama idan kika yi haka, za ki tsare tunanin shi, zai zama duk lokacin da baya tare da ke, zai zama ke yake tunani. Kun dai gane dai mata.